بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 14 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi zai zama ƙasar na 512 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria ya asasa a wannan gari don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi Allah shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Makon da ya gabata mun fara karatu babu kaifiyati du'a'in nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa tabattulihi fi salatil layli. Babun da ke kwan tattauna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a da kuma yadda yake wato tarewa gaba ɗaya a cikin sallar dare. At-tabattul shine tarewa da ba da full consideration a abin nan ga Allah Maɗaukakin sarki. Mun karanta hadisin babun da Malam ya fara, amma za mu karanta shi don ya zama mana matashiya insha Allah ta'ala. Imam Muslim ya ce qala haddathani Abdullah bin Hashim bin Hayyan al-Abdi qala haddathana Abdurrahman yani bin Mahdi qala haddathana Sufyan an Salamah bin Kuhail an Quraib an ibn Abbas qala بت ليلة عند خالتي ميمونة, فقام النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم من الليل فأتى حاجته ثم غسل وجهه ويديه ثم نام, ثم قام فأتى القربة فأطلق شناقها ثم توضأ وضوءا بين الوضوءين ولم يكثر وقد أبلغ, ثم قام فصلى, فقمت فتمطيت كراهية أن يرى أني كنت أنتبه له, فتوضأت فقام فصلى, فقمت عن يساره فأخذ بيدي فأدارني عن يمينه, فتتامت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل 13 ركعة, ثم اضطجع فنام حتى نفخ, وكان إذا نام نفخ. فأتى بلال فآذنه بالصلاة فقام فصلى ولم يتوضأ, وكان في دعائه: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعظم لي نورا. قال قريب: وسبعا في التابوت, فلقيت بعض ولد العباس فحدثني بهن, فذكر عصبي ولحمي ودمي.
Wa sha'ri wa bashari wa dhakara khaslatayn. To Imam Muslim ya ce qala haddathana Abdullah ibn Hashim ibn Hayyan al-Abdi. Wannan malami ya bashi hadisi, shi kuma ya ce haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, yani ibn Mahdi, ce malam Abdurrahman dan Mahdi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyan, ce Sufyan ya ba mu hadisi, an Salamata bin Kuhailin, daga Salama dan Kuhailin, an Quraibin, daga Quraibin, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, qala ya ce bittu lailatan inda khalati, a wani dare na kwana a wajen gwaggo a innata Maimuna, sunanta Maimuna bint al-Harith. Kaga wajen Ridwan ra'aytul makan fa arihi makana Aliyu nuna mai wajen yawa. Yake cewa fa qama an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-layli, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga shi ta cikin dare. Fata hajatahu, sai je biya bukatarsa. Mun bayani cewa ya je bayan ya fitsari ne, saboda hadisan da mu karanta a gaba su bayyana haka. Shine fata hajatahu ay fa dhahaba fa bala summa gasala wajahu wa yadayhi, sai zo ya wanke fuskarsa da hannayensa. Wannan ba alwala bace. Imamu Nawawi ce wannan wato wani ɗabi'a ce na samun nishaɗi a cikin jiki kawai, amma ba alwala bace. Thumma nama, bayan ya dawo daga bayan ya yi fitsari, ya zo ya dan wanke fuska, wanke hannu, sai kuma manzo Allah ya sake kwanciya. Thumma qama, to can kuma sai manzo Allah cikin dare tashi. Fa atal qirbata, sai je wajen dan tulun da yake zuba ruwa, fa atlaqa shinaqaha, sai kwance kullun da ya rufe bakin tulun da shi. Summa tawadda'a wudu'an bainal wudu'aini, sai manzo Allah ya alwala wata alwala ke tsaka tsaki tsakanin alwala guda biyu. Yana nufin sai ce walam yukthir wa qad ablaga, bai yawaita zubar da ruwa ba, amma kuma ƙarancin bai hana ya kai ƙwalƙoluwar kyautata alwalar ba. Allah sa kun gane. Walam yukthir ai mene min sabbil ma wa qad ablaga min ihkamil wudu'i ma qillatil ma. Ma'ana da ya zo alwalar bai kwarara ruwa ba ya ta zubar da shi, sannan kuma bai mene ba a wajen karantawa, kuma bai hana ya kai ya komai yadda ya kamata ba. Allah sa kun fahimta. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya baya wasa da ruwa wajen yin alwala, kuma ya hana israfi da barna wajen wato alwala ko wanka ko an hana ruwa. Annabi ce ko a bakin teku kake israfi da ruwa. Haka ga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waje kanta wannan magana a cikin Ighathatul Lahfan an Masayidi Shaitan. Shi Ibn Qayyim ya tattauna matsala sosai da illolin da haka ke na bayarwa na wasa da zubar da ruwa. Ga wani ya buɗe famfo tar yana ta zuba kawai, wai yana alwala ne. Ina fatan fahimta. Kuskure ne. Garin ka dan kunna ya zo ka ci gaba ka kashe ka kunna, ko ka je ka samu gwangwani ko kuma buta, wannan ya fi zama maslaha. Ko mun ruwan, ko da kana da bohol guda 10 a gidanka, to bai kamata kai wasa da ruwa wajen alwala ba. Ku je ku kanta dai wancan littafi Ighathatul Lahfan, za ku ga ƙarin bayanai sosai da tsorato akan haka. Allah shi kiyaye. To shine ya ce a thumma qama fa salla, sannan manzo Allah sai ya tsaya yayi sallah. Fa qumtu, ni ma sai na tashi. Fata matsaitu, sai na ga mimmiƙewa irin kamar yanzu na tashi ɗin nan. Karahiyata an yara anni kuntu antabihu lahu, saboda ina kyamar kada manzo Allah ga ina faɗake ne saboda in karanta me yake ciki. Ma'ana kai ga kamar na yi me ake cewa ke ne, baccin ƙarya ko yau kai ga baccin ƙarya nake saboda in ɗauki rahoton gidansa, sai na ɗan wannan ɗin ɗan dabara ɗin kamar yanzu naka haka. To za mu zo mu ji ruwaya ma annabi da kai cewa na ita shi. Ina fatan fahimta. Allah da ya samu dace. To shine sai malam yake ce mira yake cewa wa tawadda'tu, naje ne alwala. Fa qama, annabi ya tsaya, fa salla, sai salla. Fa qumtu an yasari, sai na zo bayan ne alwala ma na zauna a hagu da daman hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadha bi yadi, sai manzon Allah kama hannuna, fa adarani an yamini, ya juyar da ni zuwa ga damansa.
Fatata mat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-layli 13 raka'a. Sai sallar da manzon Allah a cikin wannan daren ta kammala, shine ta tama daga tamam ne, sai ta kammala ta cika a adadin raka'a 13. Wannan bai ci karo da abin da muka ce ba, ruwa Aisha cewa ma za da fi Ramadana wala fi ghairi Ramadana alahi da ashara raka, zaka ji babu matsala a cikin wannan abin insha Allah ta'ala. Yace sun maddaja, manzo Allah sai ji sai ka shingida ya dan yi bacci, fatnama yi bacci hatta nafaka, har sai da manzon Allah ya munshari. Wa kana idza nama nafaka, annabi ya kasance idan yi bacci yana yin munshari. Fata Bilalun, can sai Bilal ya zo, fa adanahu bis sala, sai je ya sanar da manzo Allah cewa lokacin sallar asuba yayi. Ko mun ci wani abun ko? Bilal ya kasance na yawan manzon Allah haka, shine ladan. In lokaci ka zo faɗakar da manzo Allah to manzo Allah mutane al'umma su an taru, lokacin sallah yayi. Ko mun ci wani abun ko? Shi kuma Bilal abin da ka sani yana ga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, yana ga cikin mutane suka musunta da wuri, wanda aka masa azaba, kuma baƙin fata ne ba farin fata ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma yana ga cikin waɗanda tun suna duniya a raye annabi tabbatar da cewa 'yan aljanna ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Dan annabi ya ce kai Bilal, ya na ji ƙarar tafiyarka a gaba gaba a cikin aljanna, ga ni a cikin aljanna. Sai ya ce to shi bai da wani aiki da ke, wani aiki kake yi? Bilal ce to shi bai san wani aiki ba, amma da ya to sai ce da duk sanda alwashi ta karye zai ɗora wata kuma zai nafila raka'a biyu. Annabi ce to ka kula da wannan, wannan shine sandiyar haka din. Kun fahimta? Yayi juriya kware da gaske wajen addini. Haka ake son duk musulmi ya zama. Kayaniya da hayaniya kar ta taɓa sa ka canza addini ko kai sakwa-sakwa akan shi. Idan akwai sakwa-sakwa, wallahi da Bilal yayi. Ina fatan fahimta. Saboda azabar da aka ringa masa, mai gidansa zai cire mai kaya fa ya je ya kwantar da shi akan duwatsun da suke absorbing din heat. Akwai zuwa da baƙaƙe suna ɗaukar rana, sai rana ta yi sun ɗau zafi, sai a je a kwantar da shi akan wannan duwatsun. Duk bayan shi mammaɗe haka, kuma a ɗauko dutse a ɗora masa, ga bulala ana zabga masa. Abin da ake so kawai ƙwara ɗaya da aka yi kafirce bar musulunci ya ƙi yadda, sai ogan yana shi step down, sai to yanzu dai abin da nake so kawai shine ka faɗi ko da wata kalma kawai da ta zama akwai shubaha a cikinta. Ina fatan fahimta. Wato ka faɗi kalma zai nuna cewa kai musulmi ne kuma kai ba musulmi ba ne. Ya ce ni haka na taimaki kafirci, ina nan ahad ɗin nan kawai shikenan. Duka a ba yara su yi wasa da shi a gari, amma bai sa ya bar addinin musulunci ba. Amma yanzu mutum ɗan abu kaɗan shi sai ce to ai akwai uzuri. Kawai sai mutum je abin da ya ga dama na saɓan Allah da cin haram da mugunta har da kisan kai har da mene, wai wai da uzuri. Ko kuma mutum sai ya bar addininsa ya ƙi aiki da addinin wai saboda yana tsoron ka a zarge shi. Ka ji mazan jiya su Bilal, ba wai zarge yake gudu ba, kalma ɗaya zai faɗa ne. In aka ce da shi to, aka ce da shi Bilal, eh, ka faɗi kalma, ya magana ce eh to shi dai wannan addini da Allah samu dace, kawai faɗi haka ma kawai za a sake shi. Amma ce in ya faɗi haka ma ya taimaki kafirci ne. Dole a bambance tsakanin kafirci da musulunci. Wani abin da Bilal ya zo da shi yake nan. Annabi na kallo sai dai ya wuce. Ran da Abubakar ya ga abin yayi yawa, sai na Abubakar Siddiq Allah ƙara masa yarda, in za ku tuna shi yasa kuɗin shi sai Bilal. Sunan mai gidan Bilal ɗin a lokacin shine Umayya ibn Khalaf. Ɗaya ne daga cikin manyan attajiran garin Makka. Shi ne ma yake cewa wai zai siya aljanna da kuɗin shi. Ina fatan fahimta. Zai siye sai wanda ya ga dama ya shiga. Ya ɗauka irin kayan kantin kwadi ne zai je kwashe ko? Ina fatan fahimta. Shi ne Abubakar zo ce to wannan bawan da kake azabtar da shi ya isa, nawa za ka sai da shi? Ya zabga Abubakar kuɗi, Abubakar ko taya bai ce ka zo an jima ka shi kuɗinka. ‘Yan tashi. Da haka Bilal ibn Abi Rabah maula Abi Bakar ne Siddiq. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Haka ya ci gaba da yi wa manzon Allah hidima har ya koma Maka, har ya zama ladan, kuma Allah ya sa yana da muryar iya kira sallah, sai dai bai da shinun ne kawai dai, amma manzon Allah aka compromise akan shinun din.
Ina fatan ce shinin ɗin shi, sinin ɗin shi, shinin ɗin shi, in ya sinin ɗin shi, shinin ɗin shi ce duk ɗaya ce dole ya faɗa. Aka yi kiran sallah manzon Allah tsawon lokaci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ladanin manzon Allah, cif ladan kenan a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana dogon tarihi fa, ku ɗauki Siyar A'lam an-Nubala. Da bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya zama shine khalifa. Kun fahimci abu? Haka dai kuma ya ci gaba da kiran sallah din yana ci, sai ga kawai ga sojoji ana zuwa ana kai addinin musulunci, ana tada addini, shi yana zaune a Madina. Ya ce Abubakar, ina so ni ma in tafi jihadi fa. Abubakar ce, haba Bilal, ya za ka yi mana haka? An ka tafi waye ladan namu kenan, kaza da kaza da kaza, na mai rashin mahimmanci ya tafi din. Ya fi so da ya zama ci gaba da kiran sallah din. Ina fata an fahimta. Ran nan kawai shikenan sai ya ce to Abubakar, ina ganin a taraliya in dai ka sayin dan ka ci gaba da riƙe ni, to kamar da ni a bawanka kawai, amma dai in dai ka kyanta dan Allah ne ka bar ni tafi jihadi. Yace wo, wannan ta yi zafi, Allah ba da sa'a. Ina fata an fahimci abin nan. Shi ne Bilal tafi Sham, a can ya rasu, ya je jihadi kaza da kaza, ya je neman aure, aka ce kai to ai ba a san ka ba, zai tsaya maka? Ya ce ai abin nan ni ne mai kiran sallar manzon Allah Bilal. Aka ce tab, mazo mazo a baka wannan. Yana da tarihi tarihi masu yawa kan Siyar A'lam an-Nubala, wanda tarihin shi babban misali ne a rayuwa wajen kafiya da kafewa kan addini, babu compromise, da kuma cewa duk wahalar da aka sha a gaba a baya za ta koma mene? Za ta koma alkhairi. Allah samu dace. To wannan Bilal kenan. Sai Bilal ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin sallah yi fa, shine fa qama fa sallah, sai manzon Allah ya tashi ya je sallar asuba kenan a nan. Walam yatawadda, annabi canza alwala ba. Wa kana fi du'a, ya kasance a cikin addu'a manzon Allah, Allahumma ij'al fi qalbi Nura. Akwai faɗin manzon Allah cewa ya Allah ka sanya haske a zuciyata. Allahumma ij'al fi qalbi Nura, ya Allah ka sanya haske a zuciyata, ya zama tana da haske, ba ta da duhu, tana iya ansan shiriya. Wa fi basari nuran, Allah ka sanya haske a ganina, in iya ganin gaskiya, in iya tantance ƙarya da gaskiya. Wa fi sam'i nuran, Allah ka sa haske a kunnena, a wato jina. Wa an yamini nuran, dama da ni ya Allah ka sanya min haske. Wa an yasari nuran, hagu da ni Allah ka sanya min haske. Wa fauqi nuran, Allah ka sanya min haske sama da ni. Wa tahti nuran, ƙasa da ni ka sanya min haske. Wa amami nuran, gaba da ni ka sanya min haske. Wa khalfi nuran, Allah baya da ni ka sanya min haske. Wa azim li Nura, Allah ka girmama haske gare ni. Wannan addu'a manzo Allah yana yin ta, amma har yanzu ba a bayyana a daidai ina yake yin ta ba. Dan ya ce wa kana fi du'a'i, yana gaji ya kai addu'arsa a ina yake, to za mu tattauna insha Allah ta'ala. Sai da abin da suka ce wannan addu'a da annabi yake, addu'a haske da annabi yake yi shine saboda ya zama mutane za su iya ganin abin da yake faɗa. In ya zama dukkan wannan cycle din duk annabi ya sa Allah ya sa mai haske, to zai sauƙi mutane su ga wannan abin da annabi yake kira zuwa gare sa. Jama'a fata mun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Qala sai qala Quraib, Quraib sai ya ce wa sab'an fit tabuti, akwai wasu ɗabi'u guda bakwai da annabi ya roƙi Allah ya sa mai haske, amma na ba su a cikin wani akwati kuma akwatin ya ɓace. Shine sab'an fit tabuti, wasu na ciki, amma wasu malamai sun ce sab'an fit tabuti, wasu kuma guda bakwai suna ƙirji. Ina fatan fahimta, amma ya manta su. Amma zance mafi nagarta shine bakwai ɗin suna wani takarda ne a rubuce kuma bai san inda suke ba. To ya za a samu? Sai ce falaqitu ba'da waladil Abbas, ana haka sai na samu ɗaya daga cikin yayin Abbas, Aliyu dan Abdullah dan Abbas kenan. Faddathani bihinna, sai ba labari da waɗannan guda bakwai ɗin da na mance a cikin akwati ɗin. Kun gane da hadisi yake? Faddathani bihinna, sai gaya mun su. Fa zakari, sai mace ce asabi, wato tsatsona gadan baya na ka samu haske, wa lahami, da naman jikina, wa dami, da kuma jinina, wa sha'ari, da gashin kaina da na jikina, wa bashari, da fata jikina. Nawa kenan? To kuma guda bakwai ya faɗa. Sai ce wa zakara khaslataini, sai ambaci wasu ɗabi'u guda biyu, Su ne al-lisanu wan nafs, kamar da wasu ruwayoyi suka tabbatar. Wannan su ne guda bakwai ɗin da ya ce ya manta su a cikin tabut, kuma wannan ɗaya daga cikin yayan Abdullahi Abbas ɗin ya zo ga mai ga cikon karatun. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To wannan hadisi kamar da ku ji shi, malam ya fidda wasu fa'idoji bal'adarsa, za mu ɗan karanta su kafin mu abin nan insha Allah ta'ala. Kafin wuce dama mun ce masailin sai mun gama karatun hadisan duka kenan. Malam ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidi, mas'ala ta uku game da fa'idojin hadisin. Minha bayanu kayfiyat salatin nabi wa du'a'i fil layli. Ya kasance to daga cin wannan akwai yadda manzon Allah yake sallah da kuma yin addu'a a cikin dare, amma a nan ba faɗi kaifiya ba gaskiya, an dai faɗi menene adadi, an ce 13. To amma ran da za su zo gaba za mu karanta su suka bayani da raka'a biyu ya sallama, biyu ya sallama, biyu ya sallama, yana tsawaita karatun su a can suka yi bayani din. An fahimci wani abun ko? Sannan wa du'a'ihi fil layli, da kuma addu'arsa a cikin dare. To sai wannan magana da ce addu'arsa a cikin dare, to a daidai ina ake yin su? Shi yasa malamai suka samu saɓani, suna gan cewa annabi na yin addu'a ne bayan ya gama sallah yana zaune. Kun fahimta? Wasu kuma suka ce a cikin sallah yake yin ta, a ruku'u ko a sujuda musamman. Wasu kuma suka ce a idan ya fito za shi masallaci, a nan ne manzon Allah yake wannan addu'a din. Da haka za ga malamai sukan kawo ta a cikin addu'ar tafiya zuwa masallaci. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina fatan duk ƴan wasu haddace wannan addu'a din. In ka fito daga za ka je masallaci ko da so nawa ne, ka ringa wannan addu'a, ka ji alkhairin da ke cikin ta. Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi lisani wa fi sam'i wa ka Allah ya sa maka haske, wannan ka riga ka more a rayuwarka. Komai za ga shi a cikin haske insha Allah. Allah za ka saka maka komai a cikin rayuwarka. Allah sa mu dace. Fa'ida ta bi malai ce jawazu mabiti man lam yahtalim inda zawati maharimi. Wannan nuna halascin yaron da bai balaga bai kwana a ɗakin wato maharramansa. Wannan a fili yake. A lokacin Abdullahi Abbas ya je wannan gidan gwaggon tasa, kaga inda balagagge ne ai ba za a kwanta ba, gashi gashi. Amma a ruwa da za mu zo makaranta ko da Imam Bukhari rawaito cewa aka yi da manzon Allah da Nana Maimuna sai suka kwanta a mene, a tsawon gadan. Kun fahimta? Shi kuma Abdullahi Abbas a kwanta da shi na a faɗin gadan. Kun fahimta? Daga can gefe ya gitta haka da Maimuna da manzon Allah su kuma suna kwance a tsawon gadan haka. Yaro ne aka ce bai wuce shekara 10 zuwa 11 a lokacin ba, bai dai riga ya balaga ba a lokacin. Kun fahimci wani abun ko? Da haka ya halasta haka ɗin yaro ya shiga gidansu, musamman su Laraba suna da irin wayannan ɗabi'u da yawa ɗin. Wato idan baka fahimci da lamura suke ba shine sai ka je kana fassara addinin musulunci da al'ada ka ta Bahaushe, sai ka ringa ganin munin wasu abubuwa. Haka ne ko ba haka ba? Shi sa malam gaba gadi ya ringa wa hadisan manzon Allah karantse. Saboda mene? Saboda irin wannan abubuwa din. Yanzu ka ga mu a al'adar Bahaushe tangararan ba zai taɓa kwanciya gado ɗaya da yaro ɗin shekara 10 ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, in dai Bahaushe ne, in ba yanzu zamani ya zo ba, amma ba zai zo ko ɗaki ɗaya ba za a kwanta da shi ba. Amma kaga an kwanta da shi wannan abin nan ɗin. To kuma bari ga maka ƙara maka wani misali. Mu in ka ba mutum aure to nesa nesa ake al'adarmu. Amma maza Allah kan je tare da Nana Fatima da Aliyu ya zauna akan gadonsu kuma. Ga Aliyu nan gefe, ga Fatima a nan gefe kuma. Kun fahimci wani abun? Wani lokacin ya shiga gidan da ya tashe cikin da ku tashi ku yi sallah. Ya kwankwasa shiga gidan ta tashe su. To kaga mu a nan wajen wanda siriki ne za a yi haka da shi. To amma in ka fassara abun da al'adar ka shine sai ka ga munin abun. Kamata ka ce to su al'adar su wannan ba matsala ba ne. Ina fata an fahimci wani abun. Culture yana tasiri da yawa a cikin rayuwa da wajen fassara abubuwa. Ka fahimci wani abubuwan. Yanzu tsakanin da Allah mu a nan wajen, shi fa bai rabe sa a tamfa ba laifi ba ne a wajen shi. Da leshi. Liman ma zai sa riga, babbar riga ta leshi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka zo jan Bahaushe kuma fa. Eh?
Kayan da Allah juma'a nan yanzu Malam Asgar a ce ya fito zai sallar juma'a, sai ku gan shi da atamfa yana bazawa. To Yarbawan da ke wajen su ba su ga matsala ba, amma Bahaushe sai ga mene kuma? Kai, yau kuma lafiya? Ko an mai gorin kaya ne bai da shi, matai ta ara mai. Duk abubuwa za ga abin da sai to kaga in kace za ka fassara wannan albin, kaje Lagos ko Ibadan, sai kaga liman da babbar riga, kace za ka fassara da al'adarka, sai ka ce ba ka bi shi sallah ba. Za ga munin abun, ko ba haka ba ne ba? Ina ba ku misali irin wani abun fa. Akwai kabilar da in wani ya tusa sai a ce madalla madalla. Mun kuma babban mutum ya tusa, ayya, magana ta jagwale. Kuna fahimta wannan lamar? To da Abdul Jabbar ya kasa gano wani abun, sai ya ringa ɗaukar abun yana fassara da arashi da Bahaushe. An ce annabi ya fitsari a tsaye, sai ce to ka gani dan Allah, ko kai yanzu babanka aka ce ba za a tsare shikenan. Ya fassara da al'adar shi ne. Bahaushen aka fitsari a da, shi ma a da fa in aka yi fitsari a tsaye mummuna abu ne, ko ba haka ba? To amma a wajen su kai ko menene ma barkuji, in aka ce annabi yayi, mu ya ishe mu kawai in ya inganta. Ko mu ci wani abun ko? To irin wannan ne fa ta faru, manzon Allah ya je gidan kawu innarsa Ummu Haram. Wasu na dangi da inna take a wajen shi. Ya je ya kwanta a gidanta, har ta zo tana gyaggyara mai gashi akan wani abu. A wajen sai juya abin ya mai da shi sharri kuma. To yanzu kaga wannan kenan, an ce ya je gidanta kenan, ya rufe ɗaki da ita, sannan an ce yana kwartanci kenan. Duk yan gajen abin yana kai wani abin. Allah ka wulaƙanta wannan mutumi din, Allah ka tozarta shi, ka haɗa shi da wulakanci. Haba malam, ba wani malami a duniya ya taɓa fahimtar wannan abin tun da aka yi duniya, ba wani malami da ya fahimci wannan abin sai shi. Na ce ba wani malami, domin Bukhari ina da Muslim muna da malamai da suka sharhin shi, ko ba haka ba? Bukhari yana da sharhi sun fi guda 20 a duniya, iyaka sai ma wanda ka sani kawai. Amma ba wanda ta fassara wannan karatun da shi Abu Jabbar ya fassara. Kun fahimci wannan abu? Haka Muslim yana da wayannan sharhohin shi ma, Abu da dukkan littafan sana sharhi ba da fassara. Sai wasu afraqul Yahudi wan Nasara, wato ƴaƴan Yahudawa da Nasara, su ne waɗanda suka zo suka fara wannan cakulkuli. To an ce ya je gidanta, a gaya mana dangantakarsa, in to kenan annabi na kwartanci kenan, Allah kyauta. Wa'annan afraq almustashriquna, ƴan makaranta aqlaniyun wanda muka yi muku bayanin sa a cikin littafin ash-shari'a, suka fara ɗauko wannan magana ɗin. Amma salaf ba san da wannan magana ɗin ba. Magabata suna sallama hadisan da saboda sun sanya al'amarin yake. Don haka ba ka fassara addinin musulunci da al'adarka. Da yawan mu suna yin haka. Mutum ya fahimci kaza kawai sai ya ɗauka shine daidai, sai ka je yana cewa to Allah ma ya ce kaza. Bahaushe na irin wani abun ba. Idan ya kalli wani abu mai kyau ne shi a tunani, sai ya ce ai Allah ma ya ce kaza. Ko ba ka ba ne ba? Sai kuma ya ce maka ai Allah ma ya ce don da aka ba haƙuri bai haƙura ba shi zai kaza da kaza. In ka ce wace ayar ko wani hadisin ƙudisi, sai ya fara da ido. Mun ta aka da wani mai tallan magani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kwana 40 mutum ya sabis gidansa kaza da kaza kaza, yana ta jawo hadisan masu mai magani. Na kira shi, malam eh bismillah, ya zo ya ɗauka sai ya zan yi. Wataƙila ya fara tunda ina da shaddoji lokacin na baza ya ɗaka ciniki zan masa ko ce bismillah malam, ya zo ya ce kaza kaza. Ce ɗazu na ji kana wata tallan magani, ce ka ce annabi ya ce duk wanda ya wuce kwana 40 bai sabis ɗin gabansa ba, bai kaza da kaza. Ce eh haka ne. Ce to lalle ma. Na ce wani littafi kenan? Sai wani kalle ni kuma. Wataƙila ba a taɓa mai wani tambayar ba. Da yake mai wayau ne ɗan yawon duniya, sai ce a to malam, inda wani gyara a gyara mana kawai. Ɗan duniya ne. Na ce to ba hadisin annabi ne wannan. Ka ji kuka daina, in za ka yi kasuwancinka wannan ba zai sai maka magani ba, ka inganta maganinka. Kai dama magori surutu aka sani da kai ɗan magori, ka cika surutunka, amma kakka wani buƙarya. In ka wani abu ƙarya za ka sai da kayan nan kuma za ka tare a wutar jahannama. Kace ya gode, ya gode. Na ɗauka ma sai an ɗan rikici da shi. Duk da aka wuce. To mutane suna irin wani abin kulura. Ƴan Shi'a suka fi kowa wannan bala'in. Suka ce idza sanna kalaman ja'alnahu hadisan.
Idan muka ga abu ya dace kawai sai mu ce a kawo isnadi, kawai sai mu ce annabi ya faɗa. Ƴan shi'a suna wannan abun. Ƴan bid'a na ƴan ɗariƙu duk suna irin wannan abun. Duk ƴan ɗariƙun da kake sufaye na galiban su wallahi suna irin wannan abu ƙarya. Shi yasa kalo da kyau, ƴan ɗariƙa ba sa magana hadisi ingantacce ko bai inganta ba, ba sa magana hadisi sahihi ko da'ifi. Sai daga an Ahlus sunna sun sa su a kwana, sannan suka ɗan fara magana, eh, sai ce to ai ma Albanin naku ma ya ce ingantacce ne. Ina fata an fahimci wannan abun. To Ahlus sunna ke ƙwarin tantance wannan magana mai inganta bai inganta ba. Don haka almuhimmu da abin da ke so shine fahimta, mutane su fahimta shine, malam, kar ka fassara mutane addinin musulunci da al'adarka ko da ɗabi'arka. Shi sa muke cewa manhajin salaf muke bi. Manhajin salaf kuwa da aqidar salaf shine zaka karanta hadisan ne da best da fassara. Duk abin da muke ƙoƙarin fassara muku wannan, muna ɗeban ku ne daga fassarar da magabata suka yi. To sai istinbadi wanda muka ga bai karo da wani abu suka fassara ba, sai mu ce to muna ganin hadisin kaza ne. Misali tarihin Bilal da ke muku, na ce Bilal ya daure a cikin azaba, sai in ce maka a duba littafi kaza, littafi kaza da kawo tarihin Bilal. To nan kuma sai in ce maka to wannan karatun na Bilal na tarihi na karantar da mu kaza, amma ka ji asalin source ɗin karatun. Amma yin bid'a ba sa son yin haka. In ka tambaye su ina ne, akwai malamin da in ka tambaye shi ma source ɗin magana sai zama bala'i, za a ce ka daina malam. Kai akwai a ɗariƙa cewa suka yi ma fa in ka ga limamin ka, malamin ka na abu ko in ma ka tambaya ka zama matsiyaci kenan, har abada ba ka shiga aljanna ba. Wai in ka ga yana abu ma ka ga yana zina, kawai ka je ka sa ruwa kawai. In ya gama ka ce malam ai ruwa ya zafi. Wallahi malam, wasa da addini malam. Wato ba ku san dalilin da sha Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ke rugurugu da bid'a ba. Ina mamakin mutane suke wai faɗa kan wai usulubi, usulubi, Dr. bai da usulubi. Me usulubin banza? Ba kwa ganin laifin da wannan yan bid'a suke yi? Sai ɗan uwanku da ke ƙoƙarin wayar da kai. Ka kaddara a ce ma zafin da yi wane ne, ku kaddara ma a ce abin nan ma balanta fa shi yana nashi dalilin fa na wannan zafin da ya ɗauka. Ba kwa kallon bala'in da su 'yan bid'a suke shukawa? Allah sa kun fahimci abin da ke nufi. Wai haka ga Ahlus sunna wai yana kyarar Dr. Idris akan wai usulubin wa'azin da yake yi. Amma me yasa ba zai mai da hankali akan wancan bala'in da 'yan bid'a da masharanta da azzalimai da 'yan iska suke ba? Allah sa kun fahimci abin. Irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai suka je yaƙi Badar al-Asghura. Badar kun san akwai guda biyu, akwai al-Kubra, akwai as-Sughra. Shi za ka ji an ce Badar al-Kubra. In baka yi nisa cikin tarihi ba sai ka ce to me yasa ake ce mata kubra? A akwai sugura din. Annabi ya aika a jiyo mashi labarin Qurayshawa wani take-take suke kaza da kaza, sai ya tura da kwamandan sa Abdullahi dan Jahash kaza da kaza. Ashe lokacin kuma ya zo mene? Lokaci wata mai alfarma shiga shine Jimadal Ula ta shiga. Sai ya zama su Abdullahi sai suka ga wata dama da a dan bubbuge wasu Qurayshawa da wasu abubuwa haka, sai suka yaƙi, tunda har ba ake ba zaman lafiya dama, sai suka yaƙe su, sai yaƙin ya shiga cikin mene? Jimadal Ula. In kunta Jimadal Ula kuma a ƙa'ida ta addinin musulunci har yau haramun ne a yaƙi a ciki, haramun ne a zuba jini a ciki. To kuma wannan haramcin duka Larabawa suna kan shi tun zamanin Annabi Ibrahim. Da haka sanannen abu ne, duka suna girmama shi. Idan suna so su yi wani abu na abin nan sai su yi cuwa-cuwa, sai su za su yi Allah wayau, sai a ce to wannan jimadar ta wannan watan za mu je mu kayan, to amma mun jinkirta ta, ta koma ita ce Shawwal. Kun gane? Sai su jinkirta watannin su canza masu. Shine Allah ce masa innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman li wadi'u iddata ma harrama Allah. Ina fatan fahimta. To suna wannan abun. Allah ya saukar da aya ce abin da suke ƙarin kafirci akan kafirci ne ma wannan abun. Yaushe za a ce wai watan nan, a ce yau muna a Laraba, in ce Laraban nan dai na jinkirta ta koma Asabar, ita ce Larabar tawa. A wannan ma abu ne ba hankali bai ɗauka ba. Amma ka suke to sai ya zama tun da Laraba sun gaji girman wannan watanni masu alfarma, kowa sanannen abu ne haka, kana taɓa shi ka taɓa ka yi mummuna aiki.
To su kuma ba a san su da wannan ba su yi wannan wato jinkirtawa ba, sai suka yaƙi sai shiga watan Jumada. Wana fahimta? Shikenan sai kafirai suka fara ya baɗiɗi, suka je BBC da BOA da ina ne, aha, ga Muhammadin ya ce ya zo yana raye addinin Annabi Ibrahim, ya zo ya ce yana raye kaza, ga shi nan, ai kun ga irinta. Jimadal ula ya je tura mutane suna yaƙi, suna kaza da kaza. Don da aka je aka ce to mutanen Annabi Muhammad sun je sun yaƙi a Jimadal ula, ce la ilaha illallah. To shi da ya ce kaza da kaza, ka amma wani abu yake an lalata darajar Annabi Ibrahim kenan, an yi kaza da kaza suka fara. Allah sa kun fahimci abun. To amma asalin su abin da suke na kafirci da hana musulmi zuwa Maka da koransu daga gidajensu da kaza da kaza, sai suka binne shi da wannan kalmar ta mene? An yaƙi a cikin wata mai alfarma. Allah ta jama kun fahimci wannan abun. Sai suka doɗe a fahimci sharrin da suke ciki. Shi ne Allah sauka da ya ce, a na'am, yas'aluka an shahril harami qitalin, yas'aluka an harami qitalin fihi. Suna tambaye ka game da wata mai alfarma, shin a iya yaƙi ciki ko ba za a yaƙi ciki ba? Dan wannan shi ba har sahabbai sai da ta taɓa fa. Har sahabbai ta taɓa cewa an yaƙi a cikin wata mai alfarma. Kun bace abin? To sai ka ba tambayar manzo Allah, yaya wannan abin da ya faru, ya wannan abin? Sai Allah ce na'am, qitalun fihi kabirun. Yaƙi cikin wata mai alfarma abu ne mara kyau. Wannan fa a cikin abin da ya tabbata mara kyau din kenan fa. Ya tabbata, Allah ya tabbatar. Inda Allah ke cewa inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala. To zuwa wannan ya tabbata mene? Watannin suna da alfarma din kenan. Kun fahimta? Shi ko Abdulaziz da yake wannan katin ba inda aka tabbatar cewa nashi kuskure ne, kai ne kake fahimta abin kuskure ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Wani shi kuma yana ganin daidai ne, kuma akwai wasu irin shi da yawa suke kallon shi abin da ke daidai ne, amma wannan nasi ya tabbatar da shi menene kuskure ne. Allah sa kun ga abin da ke nufi. To da suka faɗo wannan abin, Allah ya ce to ai qitalun fi kabirun, amma sai ce mene? Wasaddun an sabilillahi. Kun fahimta? Wa kufrun bihi, ko wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Sai Allah kuma ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Sai Allah ya dawo da faɗan inda ya kamata a yi. Ya ce kun ga kafirci da kuke, ku da kuke cewa an yaƙi a wata mai alfarma, kun ga kafirci da kuke yi da shirka da kuke a masallaci mai alfarma, da koran mutanen gari daga cikin garin nasu, da kaza, da kafir fitina da kuke haifarwa na shirka, wannan ya fi muni a wajen Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. To yanzu kaga an dawo da hankalin musulmi kuma, eh to haka ne fa, suna kafirci suna kaza. Ashe can ya kamata subject of discussion shine wancan abin da suke yi, ba wannan minor din ba, domin wannan yaƙi a cikin wata mai alfarma minor ne in ka kalli wancan abin da suke yi. To abin da ke cewa abubuwan da Malam Idris Abdulaziz Bauchi yake magana akai na bid'a da shirka da abubuwan da mutane suke da iskanci suke yi, in ka kalli usulubi da ake magana amano ne akan wancan lamari din. To amma dan ma sai ai capital cewa to ai usulubi ne, usulubin ya nema ya zama kamar wani dago cikin mutane. Kaddara usulubi ne, amma abin da ya faɗa din gaskiya ne? Shin akwai wani annabi ko wani malami da ya zo usulubi kowa ya gamsu, kowa ya fahimta? Allah ya sa kun fahimci abin. Duk sanda wani ya karatu ya kaza, sai wani ya ce a wani ya cika zafi. Abubakar Gumi dai duk irin lallausa maganar shi da dattijantakan shi, me aka ce? An ce ya cika zafi, ya kawo canjin addini, ya yi kaza da kaza, an mai wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shehu Ɗan Fodiyo, ka duba littafansa, an ce mai an zarge shi da zafi. Muhammad Dan Abdul Wahab an zarge shi, Ibn Taymiyyah an zarge shi, duk wani malami ya tsaya wa bid'a a wuya da shirka da barna, sai an zarge shi da irin wani abun da aka zargi ma ne Idris Abdulaziz Bauchi a kansa. Ina fatan fahimta. Don haka malamai da suke ce ku ce akan usulubin Idris Abdulaziz Bauchi su daina wannan magana din. Ƴan uwan shi ne su je same shi mana su tattauna da shi.
Ina fatan fahimta. Yanzu usulubin nasa sai ya kasa kuma ku tabbatar da abin da yake na gaskiya da yake wa'azi. Maganar da ya magana kan usulubi, kan maganar maulidi ɗin nan, dukkan ku in gaske ne, in ba kuma kun canza kun zama yan bid'a din ba, kun yarda abin nan bid'a ne, sai a cigaba da rugugu da bid'a daina. Amma sai ku ce babu usulubi, to shikenan sun samu relief. Har ma a cikin magana wani yake ƙwarin cewa mene yana ƙwarin ce a to ai a cikin bid'a amma dai tunda ana karatun Qur'ani ana kaza da kaza, kaga ba zai a ce tafi kashi yafi abin nan ba. To ai a bata kashi ko a daura kashi ko a bata igiya, a in dai bid'a ce sunanta bid'a, Allah bi ansarta kuma mummuna ce. Ba wata bid'a hasana. Wannan wani sharri ne da aka kawo a domin ba wata bid'a hasana. Duk wata bid'a sayyi'a ce, dalala ce. Annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala. Ba wata bid'a wadda ke hasana ko mai kyau a cikin ta. Ina fatan fahimta. To dan wani aiki da ka ɗauko shi ka zama ka sa bid'a a ciki, ya riga ya tashi aiki wannan aikin. Okay, wato tunda na karatun Qur'ani kenan, in na ɗauko yanzu sai mu tambaya, wanda ya sa kyalle ya kewaye yana wazifa yana la ilaha illallah astaghfirullah yake wani abun, shi ma za a bashi lada ko? Ko? Me yasa ba za a bashi ba? Ita ma a bidar ai a cikin ta akwai mene? Akwai la ilaha illallah, akwai astaghfirullah. Shi ma ba zai samu lada ba? A nan za ku ce tunda wazifa ce bai samu lada ba. Wanda ya zo yana zikiri a dukan ƙirji a bakin titi yana la ilaha illallah, yana abin yana ta buga abin nan ɗin shi, shi ma za ku ce eh zai samu lada ta wani ɓangaren, ta wani ɓangare bai samu lada ba ko? Na? Yawwa, shi ma usulubin zikir. Yawwa, ba za a faɗa ba. To kaga shi ma bai samu lada ta wannan ɓangaren ba. Don kun ce samu lada, to ina ya samu wannan abin? Taron suna da ake taro a ce a ƙarin ƙwallo fala kaza da kaza, falaki da nasu kaza, ko kuma in an zo an gama sallah an isha, kun fahimta bashi malam, an gama sallah isha, eh sai wani ce ku karanta falaki da nasu kafa uku, ila fa kafa 15. Menene sunan wannan abun? To ai Qur'ani ya karanta, kuma za a samu, sai a ce to ai shi ma zai samu lada ko, tunda Qur'ani ya karanta. To haka har maulidi in wani ya karanta Qur'ani a cikin sa yakan komai ba zai samu ba a ciki, ba abin da ya samu sai dai ya tuba fa. Ina fata sai dai mene? Sai dai ya tuba. Mutumin da ya sallah yanzu ya ruku sai kama kanta almuna sharaha, aka ce ba karatun Qur'ani, sai ce Qur'anin ake, Qur'an za ku ce babu kyau? Qur'anin ina karatun Qur'ani babu kyau kenan? Alam na sharaha nake karantawa fa. Me yasa bai samu lada? Eh to shi ma Qur'ani ya karanta ba, saboda ya kawo bid'a a ciki. Wanda ya salla raka'a biyar ta asar ko ta isha ko ta al'asar, in aka yi magana zai ce Qur'ani ne, tasbihi ne, kaza da kaza ne, me na yi kuma? Ya kawo bid'a. Amma za ka iya karfali ka ce a zai samu lada na raka'a ɗayan tun da dai abin nan ne. To in dai bid'a ce aiki bid'a shar'iyya, wallahi ba wani magana lada sai dai Allah ya fiye mutum in ya zama da jahilci da ƙaunar manzo Allah kamar aka ce wannan abun. Ina fatan fahimta. To amma sai zama maganganun suna masu ɗaura gindin maɓannata. To duk wata ɓanna da aka yi in an wannan abun, jama'a kamata mu kalli menene asalin usulubin abu, asalin content ɗin da ake magana. In ɓanna ce duka mu haɗu mu tabbatar ɓanna ce. In kuma akwai gyara mu je mu samu malamin nan ɗan uwanmu ne, mu je mu tambaye shi cewa malam wannan kaza bai yi ba. In ma titsiye ne a je a mai titsiye ɗin. A je a samu malamai zauna da shi, to malam ba mai da wani abin da kake ba da kaza da kaza kaza, ina ka samu, ina kaza da kaza da kaza. Ku ahli sunna ne, ku je ku wannan gyara akan abin nan din. Amma abin da mutum ya ijtihadi wanda kai baka da nasi karar da ya tunkuɗe wani abin, sai ka ruguje abin da yake kanta na addini da kafa sunna, wani ma zaka je yana caran ma ba abin da ya tsinana. Shi kuma wannan malamin Isa Aziz din ka je ka ga abin da ya establish na addinin musulunci, shekara nawa shi riƙe Bauchi, duk kusan da yawa malaman Bauchi ne shekarantar da su, da yawan su shi ya karantar da su, da iyayensu ma. Wallahi ka duba, ba wani malami da na sani in ba malam Albani ba da yake ɗaukan duke shi na ciyarwa wajen ɗaga addinin Allah irin wannan mutumi ɗin. Ban san wani malami a haka ba. Ban ce malami ba sa yi ba, kawai ne ji haushi ko kuma a je a kai wani gulma a ce na ce ba sa taimakon addini. Na ce ban sani ba. Tayo kana ta yi labari bai zo ba.
Ina fatan fahimci wannan abun. Masallaci ne Juma'a shi kaɗai gina kayansa. Ga asibiti ƙato wajen hawa nawa? Ƙoƙarin har shago da ya buɗe sai da raba shago guda biyu, nan ɓangaren sai ya mata mata, nan maza. Da haka mata da ake shago haɗuwa a shagunan mutane, ga mata suna a wajen shi ba a da wannan abun ba. Ba ci gaba kawai addinin musulunci ba, ka je shagunan suna nan a wajen. Akwai lokacin da yake neman wanda zai likitan mata musulma gani da ta kula da mata ya rasa a garin. Har ya ce dole za ta yi aiki da shi ta zo zai ba ta albashin da ake biya a gwamnati kuma ya ƙara mata. Wannan yasa dole ɗibai 'yan shi tura su je su yi likitancin. ‘Ya'yan shi ɗiba ya tura su su je su yi wannan likitancin a waje. Suna can suna ta yi, kuma Allah ya sa first class suke samu. Har sai da gwamnatin inda ta wai wannan yaran daga ina suke tukuna, aka zo aka interview da shi. Haka ga makaranta nan ya gina shi ma hawa uku, ajuwajen guda 50 a ciki, tana nan hawa uku a nan kan bakin titi ga ta nan, ana tun daga secondary, primary, nursery har digirori ya fara yi. Duk kuma shi kaɗai da kuɗin shi kuma. Wanda suke tauta da muka zo suka ce duk shekara akwai scholarship na marayu mutum 250. Amma kai baka yi komai ba, kawai a kan ka sani kawai da cika aljihu. Ina fatan fahimci wannan abun. A lokacin nake tambaye shi masallaci, ce akwai wani masallaci ba yana kan gina a ce kaza, yana gina a waje kaza. Nace to wannan duk hidimar da kake malam, suwa suke kawo kuɗi? Sai dariya ce ba wani yake kawo kuɗi. Nace har ɗalibai? Mu dai a can muna yi ɗalibai in malam na nan muka za mu ɗan wasu abubuwa zan muna ɗan taimakawa. Amma nan ya ce ba wanda ke bashi, wala gwamnati, wala mai arzikin Bauchi, wala kuma ɗalibai, ba mai ba da ko sisi a wajen. Yace suna kallo na a matsayin mai kuɗi ne kawai. Yace kuma Allah ƙara fa asiri. To irin waɗannan abubuwan, wannan hasanat, ka duba inda ya mutsu mutsu da ƴan bida, ya mutsu mutsu da ƴan shi'a, ya mutsu mutsu da ƴan Boko Haram a Bauchi, ana sakat, duk ba kwa kallon hasanat ɗin bawan Allah nan. Amma so ake ai amfani da kalmar babu usulubi, shine a ai salisin ɗin magana ta Ahlus sunna, duk a sa ɗaliban Ahlus sunna su koma zama ruwan sanyi. To wani yayi babban malami an ce bashi da usulubi, an ce kaza da kaza. Gobe kai ustazin kaza kwara zai a ce ka to me zan yi ta da za a ce ina da usulubi? Ko haka za ta koma ba? Shine ga gaskiya kana gani kana ka faɗa, amma kana gani to ta yaya za a mishi wannan gaskiyar ma tukuna? In na faɗa fa wani zai ji ba daɗi, wani fa zai ji ba daɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Ina fata an fahimci wannan abu. Malam Albani yake ba labari a wani ƙasar na ga an yi makta haka aka yanko. Irin masu zargin su Albani ba su da usulubi ɗin nan, ya je jami'ar Islamiyya yayi karatu, sai ya dawo zai fara karantarwa. Kun fahimta? Da ya je fara karatu a Yola ne aka yi abin, Adamawa State. Ya fara karatu sai aka yi wani biki, aka yi fitsara a bikin, aka yi fitsara. Kai dan ustazu ka zo kai masalla kana musulmanci ka ce jama'a bilki kaza, yau azi akan bikin cewa biki bai kamata ai kaza iri kaza da kaza kaza ba, abu musulunci, abu shari'a, ai kaza ai kaza. Shi fa yake cewa malam ba su da usulubi je nan. Yau kuma ya tashi wa'azi cewa ya kamata a ringa biki da musulunci a gyara ai kaza ai kaza. Ina fatan fahimta. Kawai shikenan sai ga lita daga shugaban kwamiti, wai ana gaita shi tattaunawa akan mene fa, wai yayi wa'azi ya ci mutuncin shugabanni. Shi ba bai san akwai ashe a cikin masallacin akwai ƴan liman, akwai ɗan wane ne shugaban kwamiti da wai sai aka ce to gaskiya irin wannan wa'azin ba za a yi da shi ba. Ana ta zagin mu, akwai ƴan mu a ciki, ana cin mutuncin mu, ana mana habaici. Nan da nan sai gashi an cire shi a limanci. Ya gashi da jaka zai tafi Abuja. Malai ce ina za ka yi? Ce Abuja. Ce me za ka Abuja? Ce zai koma. Ce a'a, yaushe ka fara da awar har za ka tafi Abuja? In ka bari wa za su gyara su? Ya ce gaskiya ba zai iya ba. Shi fa ba abin da ya ce ba, kawai ce irin wannan abin bai dace ba, gashi gashi. Sai to wannan bai dace ba da kake gani din ne. Mu kuma shekara nawa tun kafin ka makaranta muke fama da wayannan mutanen. Da aka ka daure, ya ce wallahi ba zai iya zama ba. Ya za a yi karanto karanto ne sai aikin banza yake yi, an ci mutunci. Ina fatan fahimta. To ba wani abin nan, ni abin nan ke so jama'a su fahimta malam.
Akwai abubuwan da yake in abubuwa sun taso mu kalli balu ɗin da kima wayan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta, ba mu ce malam ba zai iya kuskure ba, kamar da muka faɗa kan Albani. Ba wani wanda muke tsakakiya da kuskure. Ina fatan fahimta, amma dan wane ya kuskure sai har amshi gaskiyar da ya faɗa? Tsakaninmu da Allah, dan wane ya kuskure sai a ƙi amsa gaskiyar da ya faɗa? Eh? In shaiɗan zai faɗi gaskiya annabi ya tabbatar? Yaushe wani malami dan wanku zai faɗi gaskiya ku kasa tabbatarwa? Saboda yana kuna magana wani usulubi wanda usulubin nan na baya fahimta yana nema zama ɗagutu a ƙasa, yana nema zama matsala ta yadda za a mai da mutane su kasa faɗin gaskiya, su kasa fito na fito da ƙarya. Shine hanya ce ta kashe tunanin matasa da malamai masu zil na wa'azi. Ba usulubi. To wai shi usulubin nan a gaya mana a ina aka rubuta shi, ya za a yi shi, me identification ɗin shi? Man sai na Abubakar yana gaban manzan Allah, Umar na gaban manzan Allah, Usman na gaban manzan Allah, kowa ba da nashi usulubin ba? Usulubin Umar hatta kai ga riƙe rigar manzan Allah. Ko ba haka ba? Ce manzan Allah ba za ka yi mata sallah ba, ta yi zinar, ka yi mata sallah? Mai annabi ya da shi? Annabi ya buge hannunsa ya ce ilaika an ya Umar, ta buka ba waje ya Umar. Ba ganin ta tuba tubar da za a arba mutum 70 za su shiga aljanna? Ina fatan fahimta. Annabi ce kai Umar amma baka da usulubi. Kai Umar ka shiga uku. Ina fatan fahimta, ni ina Rasulullahi. Wato ni kana so ka ci gyara na kenan ko? Ha, annabi ba ci haka ba. Saboda ya san ba nufin shi mene ba ya ci mutuncin shi. Gira ce, kishi ne na addini. Kamar da wannan malamin duk wanda san shi ya san kishin addini yake wannan abun yake fama a kansa. Da faɗa da ɓanna. Ta annabi bai mai wannan abun ba. Haka ya sake mai irin wannan a sulhu Hudaybiya. A Hudaybiya ba ma Umar ne ya hau sama ba, ba shi kadai ba. Akwai da sabai da sun hau sama. Aliyu ma cewa annabi ya ce share ne, ya ce a ba zan share ba. Ina fatan fahimta. Ni in share Muhammad Rasulullah a ba zai yiwu ba. Sai dai a fasa sulhu. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce nuna mun wajen. Ya nuna mai yasa ya cancel din wajen. Ina fatan fahimta. Da ya soke wajen shikenan Umar Ali, annabi ya kalli Aliyu ya ce Aliyu eh wata ran zaka tursasa ga irin wannan sulhun kai ma. Ina fatan fahimta. Ali bai gane karatun ba. Sai da aka zo yaƙin Siffin, sai gashi yana jiya gari ya dai an shi wannan irin sulhun kuma. Ina fata an fahimci wannan abu. Eh? To shi kuma Abubakar yana da zafi yana da sanyi, haka yake tafiya. Usman kuma yana da laushi sosai. Shi yasa sai na Bala dan Wara ke cewa waɗannan abubuwan da kuka kawo a zamanin Usman wallahi da lokacin babana ne ba ku isa ba. Ina fatan fahimta. To usulubin Umar akwai kaushi, akwai gilza, akwai shidda a cikinsa. Amma ba wanda ya taɓa cewa Umar yana da usulubi in ya kawo kaza ka amsa, a nemi a watsar da alkhairan da ya kawo, wai saboda yana usulubi na kaushi da zafi. Ina fatan fahimci wannan abun. Gaskiya in ta fito ko da ina ne wajibi a tabbatar da ita. Idan ko mutum ya ba daidai ba shi ma a gane ba daidai ɗinsa ba. Wannan shine abin da ke a musulunci. Wani ya daidai, eh to daidai ne, amma kuma kai ma kaza kaza ba daidai ba ne. Amma mu mu taru mu kuma muna yin wani abu kaman goyon baya ga bid'a, kaman goyon baya ga ɓanna, to wannan kuskure ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah dai ya sa mu dace. To zance ke zance ko ba haka ba? Abin da ya kawo zancen shine bambanci tsakanin ɗaba'i da al'adat. Kada ka fassara addinin ɗabi'a ka da al'ada ka da sauran wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. In ka fassara za ka samu mene? Kuskure. To kuma ya sha da maganar usulubi da nake shi ma kanka je ka ruɗe. Ina fatan fahimta. In kun gara muke kanka ga wani ya sa atamfa bai rabe ne liman ka ce dan me yasa? Ba ka bar shi da atamfarsa. Ya sa leshin shi ya yi gwagwaro liman ne ka bi shi sallah. Yace wala zalin ka ce amin. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah zai sa mu dace. To wannan abin da malai yake cewa a nan wajen shine halascin jawazu mabiti man lam yahtalim inda zawati maharimihi. Wanda yake bai balaga zai iya kwana a ɗakin Wanda take gwaggwansa, innarsa, yayarsa, antinsa, wanda ba muharramar shi bace, wato muharramarsa ce. Ina fatan fahimta. Da haka da manzo Allah kwanta da shi da kuma Abdullahi ba kuskure ba ne wannan abun. Al'ada ka ne wata kila kai nuna abin cewa ai maka bambar kwai. Amma mu Ahlus sunna, mu ƴan salafiya, billahi lazi ko menene annabi in ya tabbata manzo Allah za mu ɗauke shi a koyi ne, wannan daidai ne. Ina fatan fahimta. Daidai ne wannan lamari din, ko da ya saba al'adam. Allah samu dace. Yanzu annabi yana daura zani. To kaga wata sabuwa kai ce kai kace annabi na daura zani, mu annan kuma wa ke daura zani? Dan Daudu. Ko ba haka ba ne? Shine izar, shine zani kawai da Hausa. Annabi na daura zani shine gayinsa. Ina fatan fahimta. Yana yawo da shi. Amma mu a nan Hausan kaga mutum da zani, kamar na ce misali gobe liman zai zo masalla, sai a gan shi ya fito da zani, wallahi sai an ce ya haukace. Ina fatan fahimta. Amma kai wajen inyamurai fa suna sawa su sa zani a ɗan yafa wani abu shine gayu. To kaga in baka bace wani abu duk sai ka lalata al'amura. Allah ya samu dace. Malai ce jauna uku, jawazu mabiti inda rajuli wa ma'ahu ahlu, hala sun kwana a wajen mutum ko da iyalansa, amma in babba ne sai zama yana nashi ɓangaren daban. Misali ɗaki can ya kulle ka kuma nan ka kulle da iyalanka, babu laifi irin haka din. Sai na gaba, Fadl bin Abbasin haythu bata bi raqibun nabiy sallallahu alaihi wasallama fi af'ali liyaqtadi bihi ma'a sigari sinnihi. Wannan yana mana falala Abdullahi da Abbas, Allah ƙara masa yadda, yadda ya kwana yana wato yana muraqaba, yana observing, me za ce shi da Hausa, yana lura, yana kiyayewa game da ayyukan manzon Allah. Amma me yasa dai je faɗa labari? Liyaktadiya bihi, dan ya koyi da manzon Allah din, ma a sigari sini, tare da kuma ƙananan shekarunsa. Wannan ce yana da falala, yana da hankali, kamar da sai gobe Allah ya mu sai mu tashi an wajen insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kura-kure kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.